Addu'ar kwanciya bacci na ji ƙarar buɗe ƙofa. Addu'ar na ci gaba da yi ba tare da na juya ba. Har kin yi bacci ne autana? Muryar Hajiya Bilki ya doki dodon kunne na. Juyawa ne ina murmushi nace a'a mamma, addu'a dai nake yi. Lafiya zaki yi bacci da wuri haka? Ta sake tambaya ta a sanda take zama kusa da ni tare da shafa kaina. Lafiya lau mamma, kawai bacci nake ji da wuri, na faɗa ina murmushi. Ita ma martanin murmushin ta mayar min tare da faɗin Baba Alhaji da Hajiya Saratu ne suka zo. Ina tambayar ki nace bari na kira masa ki. Da sauri na miƙe ina murmushi nace ashe gwanda da ban yi bacci ba. Na faɗa ina sanya hijabi akan rigar baccin da ke jikina. Murmushi Hajiya Bilki ta yi a ranta tana mai jin ƙaunarta saboda ladabinta. Cikin nutsuwa na ƙarasa sauka direct kusa da Baba Alhaji na zauna. Cikin jin daɗin zuwa na nace barka zuwan nasa, nace barka da dare ranka shi daɗe, na ƙarashe da alamar jinjina a gare sa. Barkan ki dai Gimbiya Sukainat, ya faɗa cikin raha tare da yi min alamar jinjina. Dariya Ammi suka sanya mana. A nutse na juya na gaishe ta, sannan na gaishe da Baffa tare da yi masa barka da dawowa. Fuska a sake ya amsa min tare da tambaya ta ya karatu. Alhamdulillah, na amsa masa. Hira muka ci gaba da yi da Baba Alhaji cike da raha da shaƙuwa. Gyaran murya Baba Alhaji ya yi, hakan ya sa muka tsagaita da dariya. Ganin alamar magana mai muhimmanci yake son yi ya sa ni nutsuwa. Sukainat ya kira sunana a nutse, babu alamar wasa a tare da shi. Cike da ladabi na amsa masa ba tare da na ɗaga kaina ba. Yace da farko ina son ki san cewa wannan zuwan da muka yi ba don kowa muka yi ba sai don ke. Shiru na yi ina jin bugun zuciyata na ƙaruwa, jin wai dan ni ya zo. Ina so ki bani aron hankalinki da kuma nutsuwarki baki ɗaya. Muryarsa ya katse min tunani da nake a karo na biyu. Kai na gyaɗa tare da cewa komai ba. Murmushi ya ce ina neman alfarma a wajenki, ina fatan za ki yi min ita. Shiru na yi ina jin zuciyata na tsinkewa tana daɗa ƙaruwa. Kin yi shiru baki ce min komai ba, ko ba za ki iya yi min alfarma ba ne? Muryarsa ya katse min tunani. Murmushin da bai wuce saman leɓɓa na yi ba. Cikin rawar murya na ce ka fi ƙarfin komai a wajena, na ka tambayi duk wanda kake so. Insha Allahu in dai bai fi ƙarfina ba zan yi maka shi. Cikin jin daɗin kalamai na ya ce Allah ya miki albarka Sukainat. Baki ɗaya suka amsa da amin. Cikin tsare ni da idanuwa ya ce ina so ki dubi girman Allah ki tausaya wa rayuwar jika na ki aure sa. Ina da tabbacin ke kaɗai ce macen da za ta kula da rayuwarsa, domin Sinuwal wani irin juyayyen mutum ne wanda ba a taɓa fuskantar abin da yake nufi. Amma ina da tabbacin shigowar ki cikin rayuwarsa zai sa ya gyara komai. Ke alkhairi ce, ina fatan za ki amince ki yi min wannan alfarmar. Sannan ina da tabbacin cewa ke za ki iya janyo hankalinsa daga bauɗaɗɗen mutum mai izza da miskilanci zuwa mai raha da haƙuri. Ya ƙarashe cikin sanyin murya tare da kalar tausayi. Tamkar saukar ruwan zafi haka na ji kalamansa ya daki zuciyata. Wani irin ɗaurewa kaina yayi, shin me yake nufi? Ta ya ma zan iya amincewa da auren wannan bahagon mutumin mai murɗaɗɗen halaye? Ina sam ba zan iya amincewa da wannan ƙudurin nasa ba. Ji na yi hawaye na bin fuskata, ban san lokacin da suka zubo min ba. Dafa kafaɗata aka yi ya sanya ni ɗaga kaina akan Ammi na sauke idanuwana, wacce baki ɗaya yanayinta ya canza zuwa kalar tausayi. Hannu ta riƙe a cikin nata, ido na cikin ido tace don girman Allah ƴata ki taimaka min, tabbas na san buƙatar mu mai tsauri ce a gare ki. Na san mun zo miki da abu mafi girma, amma ba mu da wacce za ta iya yi mana wannan alfarmar sai ke. Ki dubin Allah ki amince mana da buƙatar muddin ba za a takura wa rayuwarki ba. Cikin rawar murya da tsantsar tashin hankali nace na ji dukkan buƙatar kuma ba wai na ki amincewa ba ne, a'a sai dai ina tsoron abin da zai faru. Ina tsoron a ce shi baya ƙaunata. Shin ta yaya zan yi rayuwar aure da wanda baya so na? Bana so a ce a dinga ƙirga min aure da ƙananan shekaruna. Sannan ta yaya za a ce yana saurayi za a haɗa shi da bazawara mai 'ya'ya har biyu kamar ni? Kamata ya a ce budurwa kuka sama masa domin ita ce daidai da shi. Na ƙarashe cikin gunjin kuka, baki ɗaya al'amarin ya zo min a bazata. Alhaji Ali da Hajiya Bilki kuwa idanuwa suka zuba min ba tare da sun ce komai ba, wani irin tausayi ne ke ratsa zuciyarsa. Hannu Baba Alhaji ya sanya ya dafa kaina cike da so ya ce na fahimce ki ƴata, sannan na fahimci abin da kike nufi. Amma ki sani auren bazawara ba haramun ba ne ko a cikin addinin Musulunci. Idan baki manta ba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam bazawara ya fara aura, wata shekarunta ya fi nata sosai. Sannan duka duka nawa ma shekarunki suke? In har ba an faɗa ba babu wanda zai ce kin taɓa aure bari har kin haihu. Saboda haka ki bar wannan maganar. Mu dai burin mu ki ce kin amince mana domin ina hango alkhairi a ciki. Kallon Amina yi da ta tsare ni da idanuwa. Murmushi da ya fi kuka ciwo ne, tabbas ina cikin tsaka mai wahala idan har na amince da buƙatar su. Na jefa rayuwata cikin matsala, sannan idan na ƙi amincewa na karya alƙawarin da na ɗaukar musu, sannan za a ɗauke ni a matsayin maƙaryaciya. Shin ta yaya ma zan iya nuna wa ɗansu ƙiyayya bayan irin ɗumbin ƙaunar da suke mini?
Wannan su ne tambayoyin da zuciyata ke saƙa min. Cikin ƙarfin hali da tunanin gushewar farin ciki a tare da ni na ce, ba komai, na amince da buƙatar ku. Ubangiji Allah ya sa hakan ya zamto alkhairi a gare mu. Wani irin rungume na Ammi ta yi cike da tsantsar farin ciki da jin daɗi ta ce, tabbas kin cika 'yar halak, kin kuma yi mana halaccin da ba za mu taɓa mancewa ba a cikin rayuwarmu. Ina fatan Allah ya albarkaci rayuwarki ya kuma sanya wa rayuwar aurenku albarka. Kasa cewa komai na yi sai hawaye da ke zubowa daga idanuwana. Baba Alhaji ya riƙe hannuna cike da farin ciki. Ya shiga sanya min albarka tare da fatan gamawa da duniya lafiya. Ni dai na kasa amsawa sai kuka da nake. Sallama suka yi wasu Alhaji Ali tare da faɗin sai sun ji su insha Allahu. Miƙewa Alhaji Ali yayi tare da bin bayan su ci gaba da tattaunawa akan maganar tare da nuna farin cikin su akan amincewa ta. Miƙewa ne tare da faɗawa jikin Hajiya Bilki na fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Cikin gunjin kuka na ce, mamma na shiga uku. Wallahi bana son sa ko kaɗan, mamma ki taimake ni. Wallahi bana son auren sa. Na ƙarashe cikin gunjin kuka cike da tausayi na. Ta ɗago ni ta shiga share min hawayen fuskata. Cikin sanyin murya ta ce, ki daina kiran kin shiga uku, insha Allah baki shiga uku ba. Ki dage da addu'a, da yadda Allah wannan aure zai zama miki alkhairi a cikin rayuwarki. Shiru na yi ban ce komai ba, da alama ita ma tana bayan su. Alhaji Ali ne ya shigo fuskarsa ɗauke da murmushi. Zama ya kusa da Hajiya Bilki cikin murya mai cike da lallashi ya ce, Dauta ki bar kukan nan haka, insha Allah wannan auren zai zame miki alkhairi, ba za ki taɓa da na sani ba, domin Simuel yaron kirki ne, ba zai cutar da ke ba. Shiru na yi ban ce komai ba sai kuka da ya ci ƙarfi na ina jan zuciya. Kallon Hajiya Bilki yayi ya ce, ki taimaka Allah ya kai mu za ki kira ta ɗaki ta kwanta, gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da magana idan ta samu nutsuwa. Kai ta gyaɗa alamar to, sannan ta miƙe hannu tana riƙe mu muka nufi stairs. Muna shiga ɗakin ta kwantar da ni tare da rufe ni da bargo. Ki yi addu'a sannan kar ki sa damuwa a ranki, insha Allahu komai zai zo cikin sauƙi, kin ji? Kai na gyaɗa mata alamar to. Murmushi ta sakar mini kana ta ƙara ta kashe min wutar ɗakin ta fice. Sosai na yi kuka tamkar raina zai fita har misalin ƙarfe 1 na kasa nutsuwa sakamakon tashin hankalin da nake ciki. Ganin babu alamar bacci ko kaɗan a tare da ni na ce a tare da ni shi yasa na miƙe na shiga toilet na yi alwala. Kana na zo na fara nafila, duk sujjadar da zan yi sai na kai wa Allah kuka na tare da roƙon mafita. Bayan na idan ne na ɗauki Alƙur'ani mai girma na shiga muraja'a. Cikin ikon Allah kuka na ya tsaya. Bayan na idan ne na ɗauki Alƙur'ani mai girma na shiga karantawa. Cikin ikon Allah sai na ji sauƙin abin da ke damuna. Addu'a na yi na kwanta, da haka bacci ya ɗauke ni cikin ƙanƙanin lokaci. Kasancewar ban yi bacci da wuri ba, hakan yasa na makara wajen tashi. Ko na tashi a gurguje na yi wanka sannan na tada sallah. Komawa ne na kwanta. Cikin bacci nake jin magana sama-sama a kaina. A hankali na buɗe idanuwa na. Huwaila ta tsaye tana sakar min murmushi. Martanin murmushin na mayar mata ina miƙewa. Ina kwana anti, na faɗa ina sunkuyar da kaina ƙasa ganin kalan da take yi min. Anti ki zauna mana. Zama ta yi ta sanya hannu ta ɗago haɓata, me ke damun ki? Ta tambaye ni still idanuwanta na kaina. Kaina girgiza na ce, babu komai anti, kawai dai bacci ne. Haba Sukaina, shin kina tunanin a cikin kwanakin da muka zauna da ke ba zan iya gane yanayin da kike ciki na damuwa ba? Dan Allah kar ki ɓoye min komai, ki sanar da ni in dai har kin ɗauke ni a matsayin anti kamar yadda kike faɗa. Cikin rawar murya na ce, ni ma ban san abin da ke damuna ba anti, kawai dai haka na tsinci kaina cikin ƙunci da damuwa. Murmushi Huwaila ta yi ba wai don ta yarda da abin da na faɗa mata ba, har ta buɗe baki za ta yi magana aka turo ƙofar, hakan yasa ta yi shiru. Hajiya Bilki ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi. Kallon Huwaila ta yi ta ce, ashe kina nan? Martanin murmushi ta mayar mata ta ce, wallahi kuwa na zo duba ƙanwata ne jiya da ta dawo ba ma nan. Ai kuwa kin kyauta. A sanye na ce, ina kwana mamma, ta faɗa kin tashi lafiya? Lafiya lau alhamdulillahi, kefa? Ni ma haka. Na ce, okay, ku sauko mu yi breakfast. Ta ce da mu ta fita. Hannuna Huwaila ta riƙe ta ce, mu je mu yi breakfast, in ya so sai mu yi magana. To na ce, kana na miƙe na bi bayanta. A zazzaune muka same su duk sun halarta a saman dining ɗin. Tsugunawa ne tare da gaishe da Alhaji Ali. Cike da kulawa ya amsa min. Muzaffar da Mu'azzar na gaisar sannan na zauna na fara cin abincin. Alhaji Ali ne ya fara miƙewa, kallo na ya ce, in kin gama ku same ni a ɗaki ke da mammanki. Cikin rawar murya na ce to. Ina gamawa na koma falo na zauna. Ita ma Hajiya Bilki ko da ta gama zuwa ta same ni jiki a sanye, na miƙe na bi bayanta. Da sallama muka shiga, zaune muka same sa yana ɗaura agogon hannunsa. Daga gefe na zauna na takure jikina waje ɗaya. Gyaran murya ya tare da kallo na cikin taushin lafazi ya ce, Sukainat, idan har wannan haɗin da za a yi zai kawo gushewar farin cikin ki, gwanda a fasa, domin ko kaɗan bana son abin da zai kawo gushewar farin cikin ki, saboda ke ɗin amana ta ce. Ba zan so a ce ina ganin ki cutar da kanki ba saboda wani dalili, don haka tun kafin abu ya yi nisa ki faɗa min gaskiya. Shiru na yi tare da tsira min idanuwa na wasu mintuna kafin ya ce, ko dai gidan mijinki kike son ki koma ne? A zabura na ɗaga kai ina kallon su, hawayen da ke ƙoƙarin dannewa suka yi saurin zubarwa.
Cikin rawar murya na ce, wallahi ba haka ba ne Baffa, ko kaɗan bana sha'awar komawa gidan Ahmad. Kawai dai ina tsoron tarihi ya maimaita kansa ne, a ce wanda zai haɗa mu aure baya sona, a ce na kuma shiga cikin rayuwar ƙunci da damuwa. Murmushi ya ce, in dai wannan ne karki damu. Insha Allah ba za ki da na sanin auren Samuel ba, domin yaro ne nutsatse ya kuma san darajar ɗan adam. Balle Baffa ba ku san lalle Baffa ba ku san wane ne wannan mugun mutum ba da shi yasa har kuke yabansa, na faɗa a cikin raina. Cikin rawar murya na ce, Baffa, mamma, ku taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya sa auren ya zamto alkhairi a gare ni da kuma addini na da rayuwata. Insha Allahu ma zai kasance alkhairi, suka faɗa a tare. Miƙewa ya ce, ni kam na tafi, addu'ar Allah ya tsare muka yi masa. Kallon Hajiya Bilki na ce, mamma zan je, Anti Waila na jira na. To, ta ce tare da faɗin, amma dan Allah ki cire damuwa a ranki. Kai na gyaɗa masa alamar to, sannan na yi ficewa ta. A falo na samu Huwailat na zaune ita da Muzaffar da ke danne-danne a system, da alama aiki yake. Yayin da Ma'azzar ke gefe ɗaya yana dandanna wayarsa, ɗaya hannun kuma ɗauke da kofi yana shan kofi. Daga gefen Anti Huwailat na zauna, anti ina su Unaisat ne? Kallo na ta yi tare da faɗin, suna gidanmu, sun je su yi kwana 2. Allah sarki, ai kuwa yayi kyau, na faɗa ina wasa da yatsun hannuna. Miƙewa Huwailat ta yi ta riƙe hannuna tare da faɗin, zo mu je ciki. Ina zaki kai min ita? A cewar Ma'azzar na murmushi. Dariya ta yi tare da faɗin, sayar da ita zan yi. Ido ya zare tare da faɗin, to bari in zo sai ki siyar da mu tare. Muzaffar ne ya kalle sa ya talle masa ƙiya tare da faɗin, to mara kunya. Huwailat kuwa hannuna ta ja muka haye sama, direct bedroom ɗinta muka shiga. Muna zama ta mayar da hankalinta kacokan kaina. Hannuna ta riƙe a cikin nata kayan ta ce, me yasa ba kya son nuna Ma'azzar kina son irin soyayyar da kike masa? Duk da kuwa irin hango ƙaunarsa a cikin ƙwayar idanuwanki da na yi. Ke ba yanzu ba yarinya ba ce, kin mallaki hankalin kanki. Shiru ne ina wasa da yatsun hannuna. Hannu ta sanya ta ɗago haɓata ta ce, ko dai ba kya son sa ne? Ta sake tambaya ta tana tsare ni da idanuwa. Murmushin da bai wuce saman leɓɓa ba na yi nace, ko ɗaya anti, ba haka ba ne. Sai dai yayi Ma'azzar ba ƙaunata, bai ƙaunata kamar yadda kike zato, baya son ko kaɗan a cikin ransa. Yana yin kamar ya damu da ni amma a zahirin gaskiya ba haka ba ne, kawai wata manufar yake da shi a kaina. Kai Huwaila ta girgiza cike da mamaki tace, amma kallo ɗaya za a yi wa Ma'azzar a hango tsantsar ƙaunarki a cikin zuciyarsa, sai dai ko wani kuskure aka samu. Kai na girgiza cikin hawaye nace, wallahi anti Huwaila sai Ma'azzar baya ƙaunata ko kaɗan. Da kunne na naje yana sanarwa da mamma cewar baya sona. Cikin jimami Huwaila tace, amma gaskiya na yi mamakin hakan, kasancewar bayan tafiyarki ba ƙaramin damuwa ya shiga ba, don ko abinci baya cin na kirki, ko da nake tambayarsa shine yake sanar da ni, kuma tun kafin ya sanar da ni na san da cewa akwai soyayya a tsakaninku. Kin yi wa magana ta mummunar fahimta Habibatu, ya faɗa yana ƙarasowa cikin bedroom ɗin. Da sauri muka juya jin maganarsa, da alama tuntuni ya shigo ba mu sani ba. Kallon sa Huwailat ta yi ta ce, a'a gaskiya na yi mamaki abin da ta faɗa. Ka faɗa wa mamma duba da irin son da kake yi mata a ranka, amma me yasa ka faɗi haka? Zama ya akan kujera dressing mirror cikin tsare ni da idanuwa ce, tabbas an yi haka anti, sai dai ba fahimci abin da nake nufi ba. Domin a wancan lokacin ina tsoron kan mamma ta san akwai soyayya a tsakaninmu, saboda gudun kar ta yi zargin wani abu. Ganin yadda muke a fusace dukkanmu, muddin na ce akwai soyayya a tsakaninmu to za ta hukunta ni a bisa fushin da ta yi. Kin ji dalilin da yasa na ƙi sanarwa da mamma cewa akwai soyayya a tsakaninmu, ya ƙara shi yana mai narkar da ƙwayar idonsa cikin nawa. Risinar da idanuwa na ne ƙasa don ba zan iya jurar kallon ƙwayar idonsa ba. Shin dan Allah an cikin ga laifina a nan? Ya faɗa yana juyar da akalar tambayarsa zuwa kan Huwailat. Numfasawa Huwailat ta ce, tabbas ka yi laifi Ma'azzar, don ko wani irin fushi mamma za ta yi ko faɗan da za ta yi maka, ya kamata ka sanar mata da halin da kuke ciki. Ba ka tunanin ɓoye mata zai kawo matsala? A sanyaye ya ce, to na yi laifi, a gafarce ni, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Ba ki ce komai ba ƙanwata, cewar Huwaila tana kallona. To ni me zan ce anti, na faɗa a sanyaye. Tasowa ya matso kusa da ni tamkar zai shiga jikina, ko kunyar anti Huwailat baya yi. Hannuna ya riƙe a cikin nasa ya ce, ki ce kin yafe min Habibatu, ki ce kina so na, ko zan ji sanyi a cikin raina. Cike da kunya na hau ƙoƙarin janye hannuna daga nasa. Na lura san Ma'azzar ba shi da kunya. Murmushi Huwaila ta yi ta ce, to kin ji dalilin da ya sa ƙanwata, ina fatan za ki yafe masa. Ba komai ya wuce anti, na faɗa cikin rawar murya. Yauwa ƙanwata, Allah ya sa ku daidaita a tsakaninku, sai a dinga haƙuri da juna. Ta faɗa tana ficewa. Zama ya a ƙasa tare da ɗaura kansa akan leɓɓana. Akan kafaɗata ya ce, ina fatan kin yi yafe min kuskuren da na yi. Tura kansa na yi daga jikina na miƙe da sauri ya riƙe tsintsiyar hannuna ya ce, don Allah ki yafe min, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki a raina, ba zan iya jure rashin ki ko kuma fushin ki a tare da ni ba. Ki tausaya wa rayuwata Habibati, ina yi miki sahihiyar soyayya.
Ji ne tausayinsa ya ratsa zuciyata. Tabbas na san so masifa ce ga wanda Allah ya jarabce sa. Dole ka yi wa mutum uzuri ko da kuwa baka son sa, ko da ka taɓa nuna masa baka son nasa. Ko daga kan Ahmad nakan tausaya wa mutumin da ya kamu da soyayyar ɗan uwansa wanda shi baya son sa. Kallon sa na yi nace, to ka sakar min hannu. Ba musu ya sakar min hannu yana mai tsare ni da narkakkun idanuwansa. Shikenan ya wuce. Insha Allahu, na faɗa a sanyaye. Alhamdulillah, nagode Habibati, insha Allahu daga yau ba zan sake yin abin da ranki zai ɓaci ba. Zan yi ƙoƙari koyaushe ki kasance cikin farin ciki da walwala. Ni dai burina ki bani dama in nuna miki irin ƙaunar da nake miki. Murmushin da bai wuce saman leɓɓana na sakar masa ba cike da tausayinsa.